Za mu je wajen Dr. Ahmad Sidi domin ya muna bayani a gurguje akan fiqh sunna, amma kafin lokacin yana da kyau mu ƙara fahimtar da junanmu tsarin jami'a Islamiyya. Kusan kulliyat shar'iyya na jami'a duka ɓangaren digiri ba a bambancewa tsakanin ɗalibi, kamar yadda ake Najeriya, zaka ga kulliya ɗaya akwai mai karatun digiri akan kaza, wani yana karatun digiri akan kaza. A to a nan jami'a idan za ka yi kulliyatul Qur'an ko hadith ko shari'a, digiri iri ɗaya ake yi, ba za a bambance ɗalibai ba sai an je a marhalar dirasatul uliya. Saboda haka wanda yake digiri a kulliyatul hadith wajibi ne ya karanci abin da ke da alaƙa da ulumul hadith da abin da ke da alaƙa da fiqh sunna da kuma sauran dirasatul islamiyya, duka abubuwa na shari'a na abin nan waɗanda suka shafi kulliyatul hadith dole zai karance su. To kaga yanzu wannan bayanan da malam yayi muna bayanai ne masu alaƙa da abin da za a karanta a digiri a ɓangaren ulumul hadith. Yanzu kuma malam zai muna abin da ake karantawa a digiri a ɓangaren fiqh sunna. Daga baya kuma za mu ji sauran mawat, su kuma za ba sai mun tsaya tafsilin su ba, saboda mafi yawa ana yin su kowace kulliya an san su, kawai za a yi sardin su ne domin a san su, a san cewa ana yin su a kulliyatul hadith. A kar makallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ina murna ƙwarai da gaske da Allah ya nuna mana wannan rana kuma ya sada ni da wa'annan fuskoki masu albarka. Muna roƙon Allah ya sanya alkhairi a wannan zama da za mu yi kuma amfanar da mu. Duka malamai sun gabatar da bayanai masu muhimmanci da ya kamata a ce an gabatar game da wannan kulliya. Don haka kasantuwar lokaci ya tafi, zan kawai takaita akan abin da ya shahi wannan kisimi na fiqh sunna. Kamar yadda muka sani, wannan kulliya ana kiranta Kulliyatul Hadith Sharif wa Dirasat Islamiyya. Sannan kuma shi hadisi, kamar yadda malamai suke kasa shi kaso biyu ne: akwai ɓangaren diraya, akwai ɓangaren riwaya. Akwai ilimin hadisi wanda yake nazari akan abin da ya shahi isnadai, akwai kuma ilimin hadisi wanda yake nazari akan abin da ya shahi su mutun na hadith. Shi yasa ko anwa ulumul hadith zamu ga wasu anwa suna da alaƙa da matanin hadisi, wasu kuma suna da alaƙa da isnadi ne. To duk ɗalibi a kulliyatul hadith dole yayi dirasa wa'annan aqsam in tare da juna. Shi yasa ko a majistar da doktora tare da lokaci ne na takhassusi, to zaka ga dole ɗan ulumul hadith dole sai yayi dirasat abin nan ne muqarrat na fiqh sunna, haka aka si fiqh sunna wa masadir, fiqh sunna wa masadiruha. Wannan kisimi ne wanda ya ƙunshi ababe guda biyu. Na farko fiqh sunna da kuma masadirus sunna. Fiqh sunna shine wato abun da ya shahi bayani akan hadisan, su matanan hadisan karan kansu, wanda za a yi bayani akan duk wani abu wanda yake da alaƙa da matanan hadisin, tun daga abun da ya shahi fiqhunsa da abun da ya shahi abun nan ne isnadinsa da duk wani dai abu mai alaƙa da shi. Sannan shi kuma ɓangaren masalihus sunna ɓangare ne wanda yake magana akan littafan hadisi, tun daga abun da ya shahi as-sihah da as-sunan da al-ma'ajim da dai sauransu. Don haka wannan kisimi ne mai matuƙar muhimmanci. In ba don son kai ba, ina iya cewa wannan shine ginshiƙin kulliyatul hadith. Saboda mi? Ko ta ɓangaren wahidat mun ji cewa mawad na fiqh sunna akwai nawa? 56. Amma a ulumul hadith mun jaye komai, mun ban musu 40 da wani abu. Don haka kisimi ne hakika mai matuƙar muhimmanci. Wani zai iya tambaya kafin mu je ko ina cewa ai akwai kismul fiqh, kisimin su doctor, to ya an kai mun musu shirka abin nan ne, mu ma muna da namu fiqh sunna. Kamar yadda muka sani, malamai suna da salo daban-daban game da abin da ya shafi fiqh. Akwai salo na fuqaha wajen fiqh, akwai kuma salo na muhaddithai. To fiqh sunna wato salo ne na malaman hadisi wajen zaƙulo fiqhun abin nan ne hadisai. Ita kuma kulliyatu shari'a fiqh ne am wanda suke amfani da salon su sananne wajen zaƙulo abubuwa. Ta sai mawaɗin da ake karantarwa a wannan kulliya, kamar yadda malam ya gabatar, abin nan ne akwai wannan abin nan ne jami'a umuman ta samu canjin manahij, wanda ba shakka an samu cigaba sosai wajen wasu abin nan da muqarrat da aka ƙara da kuma sauya wasu. Don haka akwai wasu mawad waɗanda dama tun asali akwai su, akwai kuma waɗanda an ƙara su ne mu ba mu san da su ba. Amma dai umuman bi shaklin am mawad ɗin kusan dai duk tahiya guda ce.
Ana karantar da mawad tara a wannan abun nan kisimi. Na farko shine abun nan ne ya madkhal ila al-hadith at-tahlili, wato wannan madda ce wadda take da sa'at 2, ana karantar da ita kuma a mustawal awwal. Wannan madda shimfiɗa ce ga abin da ya shafi al-hadith tahlili, wato za a yi magana akan abin da ya shafi bayani akan tafarkin malamai wajen sharhin hadisi, da abin da ya shafi sharhin hadisi, da abin da ne muhimmancinsa, da hanyoyin sharhin hadisi, da ababe ne masu alaƙa da wannan. Wannan shine duk abin da kun ji an ce al-madkhal ila kaza, wato ana nufin shimfiɗa ce da za ta kai ka a wannan fanni da aka ambata. Sannan wannan hadisi, wannan madda ba ta keɓanci haka kawai ba, haka ta ƙunshi dirasa tatbiqiyya akan wasu hadisai muhimmai waɗanda aka siffanta da jawami'ul kalim na Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda mahi yawancin su suna a cikin al-arba'un an-nawawiyya ne. Akwai ƙari akan abin nan hadisan da suke a cikin al-arba'un nawawiyya. An zaƙulo hadisai mahi muhimmanci a cikin al-arba'un nawawiyya, sannan sai aka ƙara da wasu waɗanda ake iya siffanta su da jawami'ul kalim na Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda kuma dole sai mutum ya haddace. Daga cikin muqarrarin ana buƙatar ka haddace waɗannan hadisan guda 50. To haka wannan madda za mu ga ta ƙunshi ababe da, amma kuma tare da haka sa'a 2 kawai take da shi. Sai madda ta gaba, alhadithu tahlili. Alhadithu tahlili wannan shine ginshikin kulliya baki ɗaya. Babu madda mai muhimmanci a kulliya kamar wannan madda ta alhadithu tahlili, domin ita ce take da sa'a har 27. Abin nan ya gaba ɗai mawad na fiqhus sunna 54 ne, 56 ne kamar yadda malam ya ambata mana. To cikin wannan 56 in an cire 27, kun ga nawa sun kai saura? Ma'ana dai fiye da rabi, fiye da rabi yana a wajen hadithu tahlili. Sannan kuma abin da ake karanta a alhadithu tahlili, ana karanta muqarrar ne na al-muharrar, wanda littafin muharrar littafi ne sananne a gunmu, littafi ne wanda kusan alamin wal bulughul maram, sai dai yana da abun nan da dan bambanci da bulughul maram, kasancewa shi ya ɗan fi faɗaɗawa musamman ta ɓangaren abin da ya shafi takhriji da kuma ilal. To wannan littafi na al-muharrar asali shine muqarrar completely, wato gaba ɗansa shine an muqarrar a kulliyatul hadith a lokacin mu. To amma yanzu na ga an ciccire wasu hadisai kila waɗanda za su zama kila wasu sun wadatar da wasu, sai ya zama ba gaba ɗaya ake yi ba. Sannan ko ɓangaren hadda na ga ba gaba ɗaya ake yi ba, wanda wannan yana da nasaba ba na kasu ne kuka samu ba, kuma kuna da ƙarin wasu ababe waɗanda mu a lokacin mu babu su. Don haka maslahat ƙara wasu abubuwa shi yasa aka ɗan abun nan ne takura wasu abubuwan. Wannan muƙarrar ana karantar da shi tun daga mustawa ta biyu har zuwa mustawa ta takwas. Sai madda ta gaba, sannan wannan madda ana karantar da ita, kakka yi tunanin kawai irin ana sharhi ne kamar yadda ake sharhin hadisi a gida. A'a, sharhi ne ake yi dalla dalla, yadda kake shiga Fathul Bari kaga an ce qauluhu kaza kaza, a zaƙulo abubuwa. To haka nan ake yi a abun nan ne wannan kulliya. Sannan wannan madda ta ƙunshi bayani akan abin da ya shafi mazahibul fuqaha. Don haka ƴan kulliyatu shari'a su mun mana turi, mu ma duk muna da wannan a ƙarƙashin wannan madda ta alhadithu tahlili. To ana bayanin duk wani abu da ya sabo a wannan ne ya shi ɓangaren fiqh. To ai ka san ana ga maciji da kulliyoyin guda biyu, ba ga maciji. Yawa, sai madda ta gaba shine alhadithul mawdu'i. Wannan alhadith mawdu'i, wannan madda ce ta masha Allah kun samu ci gaba, don asali wannan madda a dirasatul ulya ake yin ta, a magister ake yin ta, amma yanzu masha Allah an samu tsauri an kawo ta a digiri. Alhadithu tahlili ibara ce, madda ce wadda take magana akan tattara hadisai da suke a maudu'i keɓantacce, sai a yi magana akan wannan matsalar fi dawi wa'annan hadisan. Wannan madda akwai makamancinta a kulliyatul Qur'an, suna da at-tafsirul mawdu'i. To mu ma sai aka zo mana da ita al-hadithul mawdu'i. Wannan madda guda shi ake yi a kulliya a mustawa sadis, abin nan da sa'a 3, amma kuma madda ce mai matuƙar muhimmanci. Tayyib. Eh? Okay, amma da ita huɗu. Okay, abin da yake a abun nan ne guda uku ne, an canza yawa. To wannan madda tana da matuƙar muhimmanci sosai, musamman a dirasatul ulya, domin zaka ga mafi yawan abin nan ne abhath da ake a kulliya, zaka ga al-ahadithul warida ne fi kaza, al-ahadithul warida fi kaza. Don haka kusan 70% abin nan na buhus da ake yi a kulliyatul hadith zaka iya cewa hadith mawdu'i. Don haka madda ce mai matuƙar muhimmanci. Sai abu na gaba, kutubus sunna. Kutubus sunna ita ce madda ta biyu mai matuƙar muhimmanci a kulliyatul hadith.
Saboda ko kuma ta zama ta uku, domin ɓangaren ulumul hadith suna iya samun madda makamanciyarta. Kutubu sunna ana karantar da ita so biyat, wanda ta ƙunshi sa'at guda 12 idan aka haɗa baki ɗaya. Abun nan, wannan madda ta ƙunshi karantar da kutubu sittal mashhura, wato tun daga Sahih Bukhari har zuwa Sunan Ibn Majah. Sannan ana magana ne akan abun da ya shahi, ana nazari akan abun da ya shahi mawallafan wa'annan littafan da tafarkin su wajen wallafa wa'annan littafan. Wannan shine kusan rabin maddar, ko in ce ɗaya bisa uku na maddar. Sannan sai dirasa tatbiqiyya ko kuma namadij, dirasa ta wasu namadij na hadisai da suke a cikin wa'annan littafan. Sai a ɗan tsakulo wasu hadisai a babuba daban-daban, tun daga kitabul iman, kitab kaza, kitabul kaza, ya kasance dai kana da tasawwur am game da abin da ya shafi wa'annan littafan. Sannan wannan madda madda ce mai matuƙar muhimmanci, domin ana karantar da ita har a wajen kulliya, ana karantar da ita a dukan kulliyoyi. Sai madda ta gaba, tarihu sunna. Wannan madda a da ana kiranta ta abin nan tadwinus sunna, to amma yanzu an raba ta biyu, ya koma akwai tarihu sunna, akwai abin nan manahijul muhaddithina. Tarihu sunna madda ce wadda take magana akan bayani akan matakan da abin nan ya dawwana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamanin mu na yanzu. Sai madda ta gaba, wadda wannan madda tana da wahida biyu. Sai abu na gaba, manahijul muhaddithin, wanda wannan madda ita kuma ta ƙunshi bayani akan tafarkin malamai wajen ta'alifi, tafarkin su a littafan siha, tafarkin su a littafan sunan, ma'ajin, mashiyakhat, fawaid da dai sauran abun nan fannuna na abun nan na hadisi na ta'alifi. Sai madda ta gaba, makanatu sunna. Makanatu sunna, wannan madda ce mai matuƙar muhimmanci, wadda ba wai dan kulliyatul hadith, kowa yana buƙatar ya zama yana da abun nan ne masani, yana da ilimi abun nan ne game da abun da ya shafi wannan madda, domin madda ce wadda za ta taimaka maka wajen abin nan ne ya kare sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan madda ta ƙunshi bayani, ta ƙunshi wani ɓangare na tarihin sunna da abin nan ne tadwinin sunna. Sannan kuma wannan madda ta ƙunshi bayani akan muhimmancin ko kuma wajibcin yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ismarsa, da abin nan ne wajibcin abin nan ne aiki da hadisansa ba tare da bambancewa tsakanin hadisi mutawatiri da ahad ba, da raddi akan mubtadi'a a wannan babu ba. Sannan wannan madda tana da makamanciyarta wata madda mai matuƙar muhimmanci a magister, wadda wannan madda ana kiranta difa'an sunna. Wannan madda kawai yaya ce kamar ga ita wannan madda ta makanatu sunna. Sai abu na gaba, qa'atul bahth, wanda malam yayi bayani a kansa. Za a samu abun nan ne ɗalibai ne kawai guda bakwai, guda takwas, a haɗa su da malami domin su yi bahasi akan abun da ya shahi ya keɓanci fiqh sunna, kamar dai a ce project abun nan ne da turanci. Sai madda ta ƙarshe shine ad-dala'il wa shama'il wal khasa'is. Wannan madda ce sabuwa wadda ba mu san da ita ba, amma dai mun san wannan ana yin ta a abun nan ne, ana yin ta a abun nan dirasatul ulya, a abun nan ne masadir sunna. Wannan fanni na addala'il da shama'il fanni ne mai matuƙar muhimmanci, wanda malamai suka bashi muhimmanci, suka yi wallafe-wallafe tun daga abin da ya shahi dalailun nubuwa, wato alamomi da suke tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma khasa'is, wato ababe wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓantu da su, da kuma shama'il, wanda wannan abu ya shahi siffofi da halayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan madda tana da sa'a biyu, kuma madda ce wadda za mu iya cewa nazariya tatbiqiyya, nazariya ta ɓangaren bayani akan su wa'annan littafan da bayani akan wa'annan abun nan fannuna. Sannan kuma akwai janib at-tatbiqi, wanda za a karanci hadisai waɗanda suka ƙunshi abin da ne shama'il na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka a taƙaice wa'annan su ne madduda da ake karanta a wannan kisimi, kuma babu shakka za mu ga dukansu madduda ne masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun yi inaya da su. Ina roƙon Allah ya ƙara ba mu fahimta ga sunnarsa da shari'a baki ɗaya, ya kuma datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.